To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, dai ga zancen mu expectation ɗin nan dai da 'yan mata suke yi. Yawanci 'yan matan nan shi suke ɗauka su tafi da shi gidan miji. To tun da na aure ka fa, ba kaza ba kaza ba kaza, tsarin doka ta ne. Wataƙila ba dokar Allah ba ce, ba a samu ba, a zo a yi ta faman rigingimu. Malam, waɗanne irin abubuwa ne waɗannan da za a ja wa 'yan mata kunne saboda a daina irin waɗannan abubuwan, a yi aure saboda Allah, saboda abin da Allah ya shimfiɗa a yi domin shi?
Assalamu alaikum a karo na biyu. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shirin na 'yan mata ne. Kuma 'yan mata sai muka ce suna da shafuka da yawa na rayuwarsu. Daga cikin manyan shafukan sai muka ɗauki shafi na soyayya da suke yi, saboda kamar yanzu za ga shi ne wuridinsu. Na ce wata uwa ina
Lallai kan wuridi.
Na ce wata uwa ina wance, kan in faɗi sunan aji. Na ce ina wance? Ta ce ga ta can tana lazimi.
To fa.
Na ce lazimi a zuciyata, kin san zuciya da saurin tunani. Na yi magana ta, na yi tunani ya fi 10. Kan na je na leƙa ɗaki sai na ganta da waya tana chatting. Na ce mama kika ce lazimi? Ta ce to da lazimin da ya fi wannan ai su shine wazifarsu.
Sosai na
To yawanci sai zamana wannan alaƙar tana cinye rayuwar 'yan mata. Har ma idan aka ce 'yan mata ko 'yan matantaka, ana nufin mu'amala tsakanin ƙaramin mace da samari maza, 'yan matanci da ake faɗa. To daga ciki sai muka zo wata gaba muka ce ita wannan soyayya da muka ce wai dole ne sai an yi ta, muka ce to tana da wasu abubuwa da take haifarwa. Duk da mata da yawa har da iyaye da 'yan matan suna ganin kamar morewa ce, jin daɗi ne ko farin jini ne ko yin kasuwa ne kina da yawan samari ko samun wanda yake son ka. Ƙwarai da gaske samun wanda yake son ka alheri ne. Soyayya tana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ibada ne ma. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kun kasance kuna son Allah ku bi ni. So yana da tasiri a cikin al'adarmu da addininmu. To amma me yake haifarwa? Sai muka ce daga cikin abubuwan da muka ɗauko gaɓar yana haifarwa a tattaunawar mu ta baya shine muka ce bayan ma soyayya akwai abin da bayan an gama soyayya kuma yake haifarwa. Daga ciki akwai abin da mai gabatarwa ta faɗa, expectation. Da Hausa za mu ce mishi tsammanin warabbuka. Wai malam ya ƙi noma don sa rai da haɗin zakka.
Ya ƙi noma don zakka ba?
Sannan akwai exaggeration, ziga-zigi. Soyayya tana sa ziga-zigi. Ta ina wa'innan biyun idan za ka haɗe su kai bayanin su za ka iya fito da su shine mafi yawan lokaci yadda muka faɗa, soyayya tsakanin mace da namiji musamman budurwa ganganci hira ne na abubuwan da inji wani malamin yana cewa ma anzalallahu biha min sultan, cewa zai yi menene ya ruhin zuciyata. Kuma imagination Ya ce miki ke ce ruhin zuciyarsa, kuma bai haɗu da ke ba sai da ya shekara 30.
Imagination, mafarki. Shi kansa bai san ma ruhin ba. To.
To da bai da ruhi yake rayuwa.
Yawwa, gaya min dai. Gaya musu saurayi mijin 'yan mata, ko da ke kan ce ma saurayi kanka ya fashe.
Ya ce Na yi kasuwa?
Eh, ba saurayi ba ne.
Ai yanzu sai in faɗi lamba ta in na so yanzu a gidan midiyan nan, kuma kin san kasuwa zan yi.
Tuwa.
Mu koma zan ce.
To sai an ganni dai. Ni ko kashe kasuwar zan.
To muna cikin yin to shikenan sai ya zama wannan abin da suka yi ko wannan gangan ɗin da suka gina Anty Lami za su zauna a yi ta ba da labari. Daga cikin masu hankalin cikinsu su ne waɗanda za ka ji kullum suna ba da hoton yadda rayuwar aurensu za ta kasance. Kullum zai zo ya ce ai in mun yi aure kaza kaza kaza, kullum a haka ake. Sannan ko da yaushe sun zama wa junansu 'yan dambe yadda muka faɗa a baya. Kowa neman makasar ɗaya yake, neman me zan gaya wance ta kuma rubtawa a sona yake. Wani yaro na ji suna hira yana cewa ai in ka samu yarinya kana son ta, ka zaƙe a son ta, ka zura jiki, ka daki jikinka da ɗanyen kara har sai ka ga ta kai kamar mataki na 80.
Ikon Allah. Wayyo.
Kai kuma a zahiri kana na 20.
Wai, wai, wai.
Wai ai yaudar ta kai ka zirma ta, ka nuna mata ta fi komai a gurinka.
Eh.
Ta isa. Duk hukuncin shine sai ya babu maganar da muka taɓa faɗa, wata ta ce wanda zai aure to yana ɗan kasuwa ne amma sai ya je yini bai mata waya ba. To shi ko wancan saurayin sai ya mata waya sau 10 a rana ko 20.
Shi yana da lokacinta.
Sai ta ɗauka wannan yauwa.
Ai ita gani take lokacinta ne ba shi da shi wancan.
To ita kuma wannan sai ta ɗauka ai yana da lokaci na damuwa da ni ne. Idan ya gama zarga ta Ta yi can gaba, shi kuma yana baya.
Eh.
Shi yasa sai ki ga idan an samu matsalar rabuwa, za ki ga namiji a rabuwa 10 ta saurayi da budurwa, in aka fasa aure, za ki ga wallahi a 10 mace ce take shan wahala a takwas.
Ta fi take cikin damuwa sosai.
Ita take shiga, ita take, in ji wata ta zo ta samu saurayin, wai ai tunda gidan sun iya da an ƙi waye an ƙi waye, mu gudu kawai mai aure. Ya ce a'a.
Ai.
Ta ce ashe da an baka suna? Ya ce in ba zan iya saɓa iyayena a kanki ba.
To.
Sai kuma ta yi wuƙi-wuƙi, da Allah ya so ta da rahama sai ta da hayyacinta. Ta ga ashe ita a matsayin da ta ajiye shi, shi kuma bai kai ɗaya ba ma ta kai haka ba.
Shi ina bai kai nan ba. Ya.
A kowace aka ce an yi irin wannan, ita ma tana da samarin, ta ajiye saurayi a nan ga za ta ajiye wannan da wannan mai katin wannan, wannan mai wane ne. Da ta zo aka ce wayar ta wai ta manto waya a gida ko bata ga wayar ta ba, ta ari lambar wayar saurayin za ta kira wayar ta. Ta yi ta neman sunaye sweetheart da waye duk bata gani ba. Daga ƙarshe dai sai dabara ya zo mata, ta saka lambar ta. Tana saka lambar ta, sunan da ta gani ya fito a kai.
To.
Kawai da ta koma ta zauna a gurin sai kuka, ta mance ma wayar ta tana. Ita ta cika wayarta da duk lambobinsa, soulmate, my life, my this and that. Ashe ita wai a wawuya ma ya ɗauke ta, ko wawuya rage dare.
To ai ka ji.
Saboda haka wannan expectation ɗin idan yana zama ta biyu, idan ya kai ga aure shine sai ya zama sai ki ga mace miji yana aurenta, wannan kuma ya shafi har maza fa, tasirinsa akan maza. Sai ki ga miji yana aurenta ta zama doctor to the out borders.
Ai. Eh.
Ta zama mace ce da bata san iyakarta ba.
Ba ta da shi kam.
Ita tana da wurumi akan rayuwar mijin. Shi yasa wata ran da ka dawo ko babu ku taimaka waya, sa rai take kai hands free. Ai ka nuna mata da kai da ita ai rai ɗaya ne. Gangar jikin ce kawai guda biyu. Kin san haka ake, na fa iya maganganun nan fa ni ma. Yanzu da zan je in samu ƴar budurwar da ba za ta ganni ba, ba za ta ga furfuran nan ba.
Ai shi isa me to sun gane. Sun gane, sun gane. Ba gashi kana gaya musu abun ba, sun gane.
Saboda haka tana zuwa, kin gane, za ta zaci yadda ya tsara mata da matsayinta a gunsa ɗin nan bai kamata ya ɓoye mata komai ba. Wannan iya ɓoye mata abin nan da zai yi, ai ya je gurin babarsa bai zo ya gaya mata me ya faru ba. Ko kuma ya tafi, wallahi, ko kuma ya tafi majalisa ya zauna ya awa 3 yana hira.
Kai.
Abokan da aka suka taso, Anty Lami, tun fa suna yarinta, wani tare aka haife su ko aka yi musu shayi. Amma wai ya je gunsu, su suka yi masa wahala auren, suka taimaka da su aka kawo mijin, da su aka hidimar komai, amma wai ya je gurinsu ya hirar minti biyu, awa 1, awa 2, awa 3. Kin fahimce ni? Ta zo ta zumbura baki, jininta zai hau kanta zai fashe. Ya wulaƙantar da ita ya tafi gurin wasu.
Don me?
Saboda menene? Saboda a zancen da suke ya nuna mata ta fi wa'yancan ɗin muhimmanci. Ita ce rayuwarta, su kuma banzaye ne.
Wai.
Hakanan idan alaƙa ya ƙulla da 'yar uwarsa.
A baɗini. In dai a baɗini ne wannan.
A yi mana a baɗi ne a gangan za ki ce eh.
Shi ne ai.
To yanzu in haka alaƙa ce, wata 'yar uwarsa ta zo ta ce da Allah ina son ganin ka yaya, ko ƙanina ka zo ina son ganin ka. Suna shiga ɗaki suka zauna, za ta ɗaga kunnuwa kamar zomo ya ji kiɗan farauta. Ta zura tana so sai ta ji me suke tattauna, saboda wancan expectation keken ɓera da ta hau cewar ita ta isa da shi a rayuwarsa.
Da eh.
So da haka idan ma soyayya ta kai su aure, za a yi zama ne a hagungunce. Daga nan gurin sai a samu wani abu, Anty Lami, sai ga ta matsa mar tana sa mar ido. Ita kuma sai ta ga ya cika nuƙu-nuƙu da ɓoye-ɓoye, ko daman ba son ta yake ba. Ƙarya yake, zaluntar ta yake nan. Dan me zai dinga ɓoye mata wani abu? Ita ta cancanta ta sani. Wannan menene ya haifar mata da wannan tunanin a cikin zuciyarta? Saboda zato da tsammanin ai ta isa. Zato da tsammanin ai ta isa, dan menene shi ba zai yi ɓoye mata ba. Sannan daga abin da yake haifar da wannan shi kuma na biyu, Anty Lami, akwai kuma zai sa mata jin na isa. Menene jin na isa? Zai saka mata ko da yaushe sai ta dinga ganin idan ta gano wani kuskure da mijinta yake, ta isa ta tunkare shi ta gaya masa. Anty Lami, ke ce masu mai manyan 'ya'ya. Mafi yawan lokaci wannan kawai ɗan hoton abin za ki ba mu. Kina gano yaro yayi wani abu na kuskure ko yana cikin wata matsala, ki shiru har sai kin samu lokacin da za ku yi magana, ko duk abin da kika gani take yanke kike tunkararsa ki gaya masa. To iyaye kenan ma. Wani abin za su gani na matsala a gurin 'ya'yansu, haka ne ko ba haka wani, Anty Lami?
Ƙwarai.
Amma za ki bar shi shekara. Wata ran sai ya zo ya gaya miki, za ki ce ai na gane, ai na sani.
Da kansa, ai na sani.
Kawai kallon ka nake. Sai ki ga ya sunkuyar da kai, Ta'aziman li sha'aniki, yana girmama ki, yana ganin wato mama ashe tana iya rufin asiri, tana iya kautar da kai akan abu kaza da ta sani. To amma yanzu wannan soyayya ta zamani da aka shirya akan ƙarya ya nuna mata matsayinta ya kai inda bai kai ba. To ita kuma sai ta hau nan.
To a nan yawwa, a nan shine nake so da za su fuskanta, za su san cewar dan fa kin aure shi ba uwarsa ba ce ki. Yanzu a wannan batun da aka yi, dan kin aure shi ba uwarsa ba ce ki. Balle ki zo ki turke shi ki ce sai ya gaya miki abin da ba lalle ya gaya miki ba ko? Ba sai kin san halin da yake ciki ba, kawai bar shi.
Duk abin da ya ɓoye, duk abin da ya ɓoye miki ba ruwanki.
Shi kenan kuwa.
Duk abin da ya ɓoye miki, kin ga dai yanzu gashi mun magana, uwa ta ba da shaida.
Mm.
Ta ce wallahi abubuwa da yawa suna faruwa, tana gani ta sani amma ba a gaya mata ba.
Sosai. Ai kana zaune in ba a gaya maka ba ma in zaka ji kana zaune zaka ji shi.
A hankali zai zo.
Ba sai eh sosai.
Kin san shi labari ya gaji wannan.
Sosai.
Da mai nemo shi da wanda baya nemo shi.
Yawwa.
Wani malami da yanzu na ta dariya ya ce akwai masu bin sai sun ga ko ƙwaƙwaf ne. Ya ce ai ƙwaƙwaf ɗin sunan wani mutum ne.
Lalle kam.
Wai kullum in ya zo shi ya ga abu sai ya zai damu zuciyarsa, sai ya san meye wannan.
To. Sai menene wai yana tare da wahala.
Ran nan sai ya ga an wuce da mutane, an kuma wuce da mutane. Ran nan sai wuf ya shiga cikinsu, sai ya je ya ga ina ake kai su, me ake.
A
Ashe an yanke musu hukuncin kisa ne.
shi kenan kuwa, shi kenan.
Suna zuwa aka shiga su irin gurin nan da ake aka kewaya aka kashe hashi.
Allah ya raba mu da sharrin ban ji ba ban gani ba.
Ya ga ƙwaƙwaf ɗin bai da ya faɗa ba.
Bai da ya faɗa ba.
To in kika ji an ce ganin ƙwaƙwaf, ka ga ƙwaƙwaf ta cuce ka.
Yawwa.
Shi yasa mafi wannan gaɓar nake gaya 'yan mata da iyayen mata, sakar wa yarinya wannan gaɓar, kin batta ta yi rayuwa ta gangan ne. Wannan rayuwar ta gangan sai ta rusa mata rayuwarta ta gidan aure ta gaske. Zai kai ta tono abin da zai ɗayan biyu, ko ya lalata aurensu ko kuma ya haifar wa da auren matsala. Kiga kuma ta yi wuƙi-wuƙi tana ƙaƙanin kayi.
Tana
To wannan yana ɗaya daga cikin negative impact. Zai kai ma namiji da kake gani wai kamar ka ci ɓagas, ka je kai mata ƙarya, ka yi wane ne, wallahi gina ta kai akan kuskure.
mm.
Za ka dawo yanzu akwai wanda suke zuwa ko center ko on individual level su tambaye ka shawara, Aunty Lami. Wallahi wani in kana gaya mar zai ce gaskiya ne shawarar da ka gaya mar, amma ba zai iya amfani da ita ba saboda ya riga ya ɗora yarinya a kan keken ɓera.
A kan keken ɓera.
Wallahi akwai wanda ya zo zai yi aure ya sai da kangonsa don ya ƙara kuɗin kayan lefe kuma ya kama gurin taro, event center.
Wai kawai ‘yan awanni.
Ya sai da kangon da an rufa kangon. Yanzu auren kuma shi da yarinyar ya rabu saboda ya riga ya ɗora ta.
Ta. Eh.
Ita kuma mace yanzu ku yi haƙuri mata. Kai ka san su ne da rigima, gara in fara ba su haƙuri.
Mm. A to in ba haka ba, kai ma dai ka gane.
To mace baka ɗora ta ba ma hawa take.
Wallahi.
Wallahi mafi yawan maza ko jawo matan baya suke, suna rage musu buri, suna kashe musu kaifi na burace-burace da wa'innan maganganun, amma tana zallakewa.
Sosai.
Wani abokinmu ba shi da lafiya ma, Allah ya ba shi lafiya. Ya ce yana zaune matar shi ta yi ƙawa, ta yi baƙuwa, sai take cewa baƙuwar ana ta hirar duniya da irin biki. Sai take cewa baƙuwar ai ni ma da bikinmu. Tana faɗa sai ƙyarab ya leƙo ya kalle ta ya ji me za ta faɗa, irin za ta faɗi.
To, eh, me za ta ce da bikin nasu?
Ta ce ai mu ma sai da aka zo har an biya kuɗin event center da menene da menene, sai kuma dai muka ce ma gara a tsaye. Ce ƙarya kike, ba wanda ya biya. Ya ce ban biya ba, gidan ku ba su biya ba.
Ba su biya ba.
Tun farko ma a nan muka tsara za a yi biki. To me da kai nake hira ta yi buɗi-buɗi za ta sa kuka.
Eh, wai ai ta shiga system ɗin ita ma kar ai ba ita.
To mace mafi yawan lokaci baka tunzura ta ba ma tana tafiya.
Mm.
To wannan soyayya ta yara ta 'yan mata ba komai ba ne sai tunzurawa. Tunzurawan nan mun faɗi yanzu illarta idan ta kai da aure. Tana da wata illar ta biyu da na faɗa idan ba ta kai da aure ba. Idan ta kai da aure za ta sa matar ta ga ba ta da boda a gun mijin.
Sosai. Mm.
Tana da haƙƙin ta san nawa ne kuɗinsa, me yake yi, nawa da waye kula, waye bai kula ba, da waye mu'amala da waye. Ita kuma tunzurawa ta biyu za ta sa mace ta ji ta isa. Ta isa ta ce kai ya je gun uwarsa. Ta isa ta ce kai ya daina kula wani abokinsa.
Wai, wai.
Za ta ce masa na ɗanuwa ne. Tana faɗa ba ta san shi ya biya sadaki ba.
Mm.
Ko shi ya mai rigar, shi ya mai rigar ɗaurin aure.
Na auren nasu ba ba, rigar da zai fita ɗaurin aure.
Amma kawai za ta ce wane in ya zo ya ɗauke ka sai ku fita ku fi awa ɗaya, wallahi na tsane shi.
Kuma so take ya daina mu'amala da shi. To kin ga ta ya fa ko ta zama bata san iyakarta ba, ko ta zama tana da iko, tana jin ta isa. Sai ta ga na uku, za ta ga tunda ya nuna kamar ta fi iyayensa, ta fi 'yan uwansa, sai ta ga idan ya sa ƙanwarsa ta kawo mata atamfa sai ta fasa ɗinkawa. Dan menene ita a matsayinta zai wani abu da zai mata zai biyo ta hannun ƙanwarta. Haka idan zama ya tsawo, za mu zo shi ma a cikin shirin ƙarin aure. Zai zama in ya zo zai ƙara aure za ta ga ashe to ƙarya ya mata ta ce da ya ce ni naki ne. Da za a tsaga jinin jikina sunanki ne, ita kaɗai ce.
Sakarci.
Ashe ba haka ba ne. Sai ta ga tun kan a tsaga jinin jikinsa bakinsa ma yanzu ya daina faɗa sunanta.
To shi ne wannan jinin jikin nasa ai mata ne a cikin rututu.
Wata ta ce ba a rututu.
Yawwa to.
Wata ta ce bata taɓa tsintar talatar ta a Laraba ba da mijin ya ƙara aure. Sai ran nan da suna hira, wai ya zo zai kiran sunanta.
Yawwa.
Shekarar su wajen 20 fa, amma sai ya ƙwala mata sunan amarya Amina, ba ma Amina irin sunan nan na 'yan gayu.
Wai, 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 sai ya suɓuta baki. Wai. Mm.
An Aminan ma an malƙo da yashi.
An gayance ta.
Wai ce yanzu ni ka manta sunana?
Wai, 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 tashin hankali.
Ta ce na biyu kuma da ya ƙona mata rai, ita yana ce mata ko maman waye ne? Ita kuma waccan wato wani special suna kai mata, munafiki.
Suna. Ta. Ta.
Allah da ke maza ma Allah ya ba su ƙwaƙwalwa ta shugaba, da ta ce kin san namiji in yi abu kamar na munafunci munafunci, in aka kamo shi sai ya kalli ƙasa ya shiru ki ganshe ya ta dariya.
Mm. Mm. Sosai, eh. Kamar irin uwa ne waɗannan nata faɗa.
To ya kalli ƙasa.
Mm.
To wannan yana haifar musu da wannan, sai ya sa musu wannan ruɗanin ƙwaƙwalwa. Sai ta je gidan mijinta a ruɗe bata san matsayinta ba. Wata in ta zo gurin ku kansilin kan kuma da ita ta gane fa kaza ba wurin minta ba ne, sai ku yi awa 2.
So ba sosai, wai sosai. Ana nan tana jan nan, tana jan nan, ita dai dole ita ce fa.
Sai an ce
Ita ce alujan nan.
bata gane ita gayan bayan ludayi ba ne.
Sosai.
A harkar aure gatan da Allah ya wa mata sanin ɗabi'arsu shi yasa bai ba su jagorancin gidan aure ba. Saboda zuciyarsu tana da raunin da za ta iya aiwatar da abin da na sani da yawa. Wani malami da ya karanci halayyar ɗan adam ko malamin addini ya ce ai daga wani bincike da suka yi da saki a hannun mata yake, ya ce kullum sai an kashe aure miliyan.
Gaskiya za a kashe.
Saboda wata in ka ɓata mata rai zuciyar nan ta ƙuntata.
Ba uzuri, ba uzuri, ba uzuri.
Ai wallahi da a lokacin nan za a tashi kiyama ta ga mutum ɗaya bai shiga aljanna ba za ta ce kai ne. Gani za ta kai ne azzalimi raƙamul awwal. To wannan shi yasa, to wannan kin ga soyayya inda take kaiwa kenan.
Ne lalle. Ta gaskiya.
Iyaye lallai a dinga lura kada a saka wa yara wannan ragama. To kuma idan aure bai yiwu ba shi ma tana tasiri.
Mm. To.
Wannan dai tasirin guda ɗaya muke cancanawa.
Mm.
In Allah ya kai mu wani satin ma akan wani tasirin da take yi da wani tasiri yake in bai aure ba.
Sosai, sosai.
Anty Lami, tasirin da yake wanda bai aure ba kamar mutum ne da ya zo zai sai da gidansa, kuma ba ma dillali ba ne, canjin gida zai yi ko ta buƙata ce ta sa zai sai da hajarsa. Ana zuwa tayin farko gidan nan haka yake nan a nan Darmanawa misali, sai aka zo sai a taya shi 500,000. Bayan gidan a haƙiƙa bai fi 300,000 ba. Amma wani sai ya zo da kuɗi, me dalilinsa, me dalilinsa, oho Anty Lami, yana zuwa Musa misali ma sai ya ce ya siyi gidan nan miliyan 2. Amma a ƙa'ida gidan bai fi naira miliyan 1 ba ko 1,100,000. Amma shi mai yiwuwa zai iya yiwuwa da gangan yake, zai iya yiwuwa kuma da gaske yake, wasu kuɗin banza ya samu, akwai wata manufa ko gidansa ne a jiki zai haɗe, sai ya taya maka naira miliyan 2.
Mm. Akwai wata, akwai wata manufa dai.
A'a, ka ji tayin farko an taya abu miliyan 2, zuciya za ta yi sama.
Mm. Mm. Sosai.
Ai na san na gaba na gaba sai ya fi haka. Shi kuma a ce a'a sai ka ƙara, ya fi shi ya tafi. Duk wanda ya zo in ya taya miliyan 1 za a siyan mar da gidan? Za a kalle shi Anty Lami?
A to, ai neman dai ƙarin nan dai za a yi ta yi.
To wani ya taya miliyan 2 ba a siyan mar ba, sai wani ya zo miliyan 1 za a kula shi?
Mm. Ba a siyar ba kai ka ce miliyan 1. Ina.
To haka ita ma wannan soyayya ta gangan ɗin, idan kika bar mata maza in kuka bar 'ya'yanku suka shiga wannan soyayya ta gangan, to yaro zai zo ya ɗaga darajar ɗarki ya kai ta gurin da bata kai ba.
Mm. To.
Sai a zuga gwaiwa ta hau ƙaya.
Ya hau ƙaya. Wai.
Duk wanda ya zo neman aurenta gwata shi take da wancan. Wancan ya ce in ya aure ni Ko hira za su tafi tare za su dinga tafiya. Kuɗin cefane in yayo albashi ni zai bawa na dinga bashi na transport in zai tafi. In yayi kaza kaza ni zai wa. In yayi kaza kaza, yayi min alƙawarin ba zai haɗa ni da uwarsa ba. Yayi min alƙawarin ba zai haɗa ni da matarsa ba. Yayi min alƙawarin ai daman gidansu cutarsa ake, uwarsa ta mutu. Ni zai dinga kawo komai na. Duk wa'innan alƙawarurrukan suna zuciyarsa. Kin san duk wanda ya zo neman aurenta, wannan maganganun za su ɗauko.
Su za ta sosai.
Da ta tambaye shi da Allah in mun yi aure ina son zan ci gaba da karatu. Ya ce a'a zan dai duba. Kawai sai ta sa kuka a zuciyarta ta tuno wane.
Wane.
Kaga da wane ne shi fa ce waye makarantar nan ma kullum shi zai kai ni, kuma ɗan iska da gangan yake.
Shi ya ce abin da ya ce kaza kaza. Kai yi man.
Akwai yaron da ya taɓa zuwa gidana sai muke hira akan aiki. Sai nake ce masa ni ko ba kasafai aiki yake burge ni ba a gurin ƙananan mata, musamman na yanzu wannan zamanin da muke. Sai ce haba ai menene shi da kuɗin shi ma yanzu matar shi ta yi karatu zai je ya sa ta ƙara karatu don in ta tashi ta samu mata aiki mai kyau.
To babban aiki.
Ai shi aikin da yake ma zai iya bawa matar shi. Gaba ɗaya ba su yi wata 3 da aure ba.
Da a
Ba su rufe rabin shekara ba. Ba su rufe rabin shekara ba, Anty Lami. Ai unguwa ko babarta ta ce za ta je ta gaisa sai ya ɓata rai.
To.
Baya ƙaunar dalilin da zai sa ta fita waje.
To ta fita.
Saboda kawai abin da ta nuna masa na ɗabi'unta da hali.
To.
Da ya zo ya kawo min magana na ce masa shi ya saka ba a yanke hukunci.
Fa ina.
Na ce kowane mai gida shi ya san dalilin da ya sa ma ya bar matarsa ta yi kaza ko ta bar kaza.
Take aiki ko kar ta yi kaza.
Na ce yanzu kai gashi da a ce yanzu a gaban macen da batta aiki muka tattauna wannan abun, mijinta ya danne ta, da tuni ka hargitsa ta.
Ya sosai ya hargitsa su kam.
To na ce to wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke soyayyar zamanin take haifarwa da 'yan mata, Anty Lami. Sai ta hargitsa musu tunani. A je a yi musu wani menene ake cewa Bahaushe yauwa roman baka.
Roman baka.
An shafa maka roman a gefen leɓe na shirme. Romo, kin san roman baka Anty Lami da baki? Roman ne babu amma a baki aka baka labarinsa.
A ba
Ce ai gashi nan romo ai kaza kaza ya girku abincin nan daɗi.
ruwa ruwa komai gashi nan eh man.
Amma baka gani ba baka ci ba. To sai ya zama ka raina ɗan abin da yake hannunka saboda abin da zan ƙarƙare da wata magana tunda wacce ta kawo min mai sauraron mu ce a minti sakan 30 ki ji. Wannan yana da alaƙa da abin da kika faɗa. Wai take cewa wai tsohon saurayinta ne ta yi aure bata haihu da wuri ba, sai tsohon saurayinta yasa yake suke waya da shi yake cewa wai ta kashe auren ta fito zai aure ta.
A'a.
Duniyan nan ita yake so yayi wani auren. Na ce mata to duk wanda bai ga girman aure ba bai ga girman Allah ba, ya nemi ki kashe aure ki fito don ya aure ki. Ke in ya aure ki zai ga naki girman auren? To yana ɗaya daga ciki.
Ina, ina roman baka.
Roman baka ne da yake gaya miki ai mijinki da ya hana ki aiki zalunta ki, ki fito zai aure ki ya baki aiki, roman baka ne. To yana tasiri. Duk wacce ta samu wannan saurayin wanda aka yi wannan soyayya ta gangan Anty Lami ko wallahi ko ta aure tana bibiyarsa. Saboda me? Shi ya gaya mata wasu abubuwan da ya ce da sun yi aure zai mata.
Da hakan ce za ta faru.
Yanzu wannan mijin baya mata. Wani shaƙiyin har mu'amalarsu da ta aure zai ce ai ni yadda kika ganni zan iya kaza zan iya da ta je ta auri namiji.
Eh. Kai inna lillahi.
Wuce yasa wannan kafafen yaɗa labaran wai sai a zo a ziga mace ai kaza kaza namiji in dai lafiyayye ne kaza kaza.
Wallahi.
Kana faɗa tana kallon mijin.
Sosai.
Da ta ga bai kai wannan imagination ɗin ba, bai kai wannan sura na ƙasa ya faru a raina za ta gan shi sai ta zo ta raina ɗan abin da suke.
Naƙasu ya samu. Naƙasu ya faru. Ƙwarai.
To yana ɗaya daga wannan tasirin ina ga a kansa za mu tashi sai mu ɗora in Allah ya kai mu sati na gaba da yardar Allah.
To. Gaskiya kan saboda lokaci eh. To iyaye dai mu yi hattara da 'ya'yayenmu, mu rinƙa lura da su, mu rinƙa tattauna ma irin zancen samartakar da suke yi. Ta nan za ka rinƙa nuna musu gabas da yamma, ka nuna musu dama dama ce, hagu hagu ce, mu rinƙa gaya musu gaskiya tunda dai aƙalla wanda ya haifi ko ta haifi yadda ta isa zance, to ita ma tana da wato tasirin wasu abubuwa da yawa a rayuwarta da za ta iya gaya wa 'yarta wanda zai amfane ta a gaba.
Gaskiya.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon.